Nubbitu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi maqbulu. An bani labari an ce annabi ya ce a kashe ni, ni kuma na san afuwa a gurin manzon Allah abu ne yardajje. Yace mahalan hadakan lazi a adaka nafilatal qur'ani fihi mawa'izun wa tafsilu. Allah ya girmama ubangijin da ya baka Qur'ani. A cikin Qur'anin nan akwai wa'azi, akwai maganganu masu daɗi da suke raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Yace kai, innar rasula lanurun yustada'u bihi wa annadun min suyufillahi maslulu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato haske ne da ake haskaka da shi, kuma manzon Allah takobi ne irin 'yar ƙasan Hindu da ake maganin kafirai da shi. Yana kaiwa wannan gurin kawai sai manzon Allah ya cire mayafin sa haka, kawai sai ya jefa masa, kawai sai ya runguma mayafin. Manzo Allah yana kawai sai ya fita. Shi da aka ce a kashe shi sai ya fita yana na shigo yau na fi kuma dubunnai ba. Yana tafiya yana takama, yana tafiya yana takama. Eh, wannan mayafin nashi lokacin sahabbai da dama sun yi su ƙwace, za mu baka dinari dubu kaza. Ya ce ku ban dinari, ya ce Allah ko duniya ya ku bani ba zan baku wannan mayafin ba. Eh, wannan da haka zaka ƴaƴansa ma da jikokinsa in sun zo suna alfahari, zaka ji suna waƙa, suna saban waƙa. In an tambaye su, in an zo sai su ce mu ne wanda annabi ya jefa wa kakanmu mayafi ya tashi yana gadara. Sai ga su ana ƴaƴan kabu, ku matsa musu, ku matsa musu. To haka manzo Allah, to ire-iren su wanda manzo Allah ya ce idan an gansu a kashe su, to shi amma dai ya kuɓuta. To shine Allah yake faɗa nan.